حبيبنا وعظيمنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 26 daidai yau ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijiran manzo daga Makka sallallahu alaihi wasallam, kuma cikin baka 27 ga watan 4 Afrilu 2022. Ina tambayoyin mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Wa iyyakum, wa iyyakum, wa iyyakum.
Shin malam, ni ne nake wanka na tsarki sai na yi rihi ko na shafi al'aura. To malam, alwalar zan iya yin sallah da ita?
To, wankan tsarki dai kowa ya sani. Wankan janaba ne ko wankan haila ga iyayenmu mata ko jinin biki, wannan ana kiransa mai wankan tsarki ko wankan jinin biki kamar da na faɗa. Hatta ma mai musulunta wankan da zai wankan tsarki ne, ko ba ka ba? To da haka nan yana wankan tsarki, wankan janaba za mu fahimta, sai iska ta fito mai ko ya taɓa gaban shi, zai iya sallah da wannan wankan? Sai mu ce in ka san kayi alwala, a hadisi tabbatacce annabi kan yi alwala, yakan fara wanke hannu, ya zuba ruwa a gaba, sannan ya kwara ruwa ɓangaren dama, a sayi alwala tukun. In yi alwala yakan jinkirta wanke kafa sai ya ƙara alwalar. A wata ruwa yakan alwala gaba ɗaya. To in ka kulla wannan alwalar sannan abin da ka faɗa ya faru, to kaga ba zai yiwu ka yi sallah da wannan wankan ba. Idan ku haka bai faru ba, ba ka yi alwalar ba, to shi kenan da ba ka yi alwala ba. Ɗaya kenan. Na biyu, wasu suna ganin cewa a shi kan shi wankan ma alwala ne, Allah ne babba. Eh, yana zamantowa alwala ne saboda annabi yakan yi alwala a ciki. Saboda haka in kai alwala yadda ta kamata, sannan abin da ka ambata ya faru, to sai ka sake ɗaura wata alwalar daga baya. Idan ku ainihin wanka ne ka yi, baka sa niyyar Allah za ka yi ba, kai wanka kawai kai. A wanka yawanci ai kakan taɓa ɓangare inda baka yi tsammani ba misali. To wannan dama ka san ba za ka yi sallah da ita ba, amma inda alwala to sai ka sake in abin da ya faru ya faru. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna godiya da fatan alheri.
Godiya ta tabbata ga Allah, barakallahu fikum.
Tambaya daga ɗalibinka Lawan Zaria, yake cewa matarsa ta haihu 1 ga Ramadan. To malam, yaya za ta yi wajen biyan azuminta?
To farko dai dan uwa mai tambaya, ina roƙo Allah ya sanya albarka cikin abin da aka samu, ya sa ya zamanto mai albarka ne. Haka dukkanin 'ya'yan musulmi Allah ya sanya albarka a gare su. Su kuma iyaye mata masu haihuwa, Allah ya ƙara musu lafiya da ƙwarin jiki, kuma kai uba Allah ya baku ƙarfin ɗaukar nauyin tarbiyya da Allah ya baku. Wannan kenan. Amma dangane da ta haihu 1 ga Ramadan, ito ita haihuwa ai tana tattare da matsalolinta ai. Idan a dalilin haihuwar sai ka fahimci ko bayanin likita ya nuna cewa to gaskiya azumi zai mata wahala, cikin sai ta sha azumi. Haka ne? Ta sha azumi. In ta sha, idan shan azumin nan gaskiya wahalar ciki, wahalar shayarwa nake son ce, shayarwa za ta wahalar da ita, tana azumi tana shayarwa, to shi kenan sai ta sha azumi. Ta yi ɗayan abu huɗu, fatawa ce mai rasa har huɗu. Fatawa farko na cewa za ta ciyar, za ta kuma rama. An haɗa mata nawa kenan? Fatawa ta biyu, ba ciyarwa babu ramuwa. Kaga su mata blank check kawai kai tsaye, ba ma tare da wannan fahimtar. Fatawa ta uku, a'a, matar da duk ta sha azumi in dai tsakani da Allah, ba fa irin abin nan da ake far kayo ta sha azumi ba, sai zama kamar yayi. Sai idan an gamsu da cewa eh, gaskiyar magana haihuwan nan in ta ce za ta yi azumi, kila ruwan nonon zai ja da baya ta cutu, to shikenan ta sha azumin. Sai ta yi ɗayan huɗu kamar da na faɗa. Ana shan ruwa ta ba da abinci, Sannan ta rama kwanakin da ta sha daga baya. Ko kuma ba wannan ba wancan. Ko na uku, za ta rama ne kawai ba ciyarwa. Na huɗu, za ta ciyar ne babu rama. Wannan ita muka fi karkata zuwa gare ta. Za ta ciyar ne, ba za ta rama ba. Amma in ta bari ba ta ciyar, in ramuwa ce a kanta, masu fahimtar ramuwa ce kawai, sai ta jinkiri ba ta rama ba, kuma ta samu dama ta tarama ba ta yi ba har baɗi ta zo, to za ta rama kuma sai ta ciyar. Allah sa an fahimci da kyau. Saboda haka ya kamata ta yi, ɗan uwa. 1 ga Ramadan, mu ɗauka ba ta yi azumin nan ba, kenan za mu fahimci yau tana da kwana ashirin da nawa? Shida. To ya kamata ta ba da abinci kwano ɗaiɗai 26. Duk lokacin da aka sha ruwa sai ta ba da abinci ga mabukata, kuma abincin a kyautata. Idan ka tafi akan fatawar ciyarwa ce kawai akanta, wanda shine al'arjahu indana, mafi rinjaye gare mu. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Kuma a irin wannan yanayi, dan uwa Malam Ali mai tambaya, sai ka taimaka mata wajen ciyar wannan. Ta ce ba ni da kuɗi, ki ba cikin abincin mana, zan sa nama, gashi ke sai nama ki ba su. Saboda wallahu yuhibbul muhsinin, Allah na son masu kyautatawa. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya ƙara imani da basira.
Wa iyyakum.
Tambaya daga Isa Abubakar Musa, Barikin Ladin, jihar Plateau. Yake cewa a karatun da kai jiya malam, dangane da cewa bai kamata mu taimaka wa Kiristoci ba a harkoki na bukukuwansu. Malam, ni makiyayi ne. Sukan ba ni kuɗi na sai musu dabba na kiwata don bukukuwansu. To malam, menene ne hukunci na?
To, da farko dai, ai mana cikin suratu menene? Aya ta 2 mai ta ce a ƙarshenta? Ku duba, ku duba. Ai muna cikin Ma'ida ne. Ku je ga verse 2, aya ta mai ta ce ƙarshenta? Wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwani wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Allah ne ya faɗa, ba kai ba, ba ni ba. Kar ku taimaka ma aikata al-ithm, laifi. Haka Allah ya ce? Da al'udwan, wuce iyaka. To ga tambaya. Kai makiyaye ne, bukukuwansu iri biyu ne. Akwai bikin da za su yi na aure normal, wannan ai daban ai. Amma bikin da ya shafi za a yanka dabbobi saboda bikin Kirsimeti, an bikin haihuwar ɗan Allah. Kai bari in tambaye ka, wannan fahimtar a wurinka daidai take ko ba daidai ba? Na tabbata a matsayinka na mai aka ce a'a, ɗan Allah kuma ai Allah ya ce lam yalid wa lam yulad. Ashe ka san hukuncin kenan. To Allah ya ce duk abin da yake wuce iyaka da shishige ne, kar ku taimaka. Problem ɗinmu, ai to ai tare muke wallahi, ai mun saba. Wai musuluncin ne ake so ya canza wurinsa ya zo ya fahimci halin da nake ciki. Don musuluncin da kake buƙata ya biyo ka, ya bi ra'ayinka, ba kai za ka bi shi ba, to ba musulunci kake yi ba. Wai me yasa ba mu da baki mu gaya mu abokanan zama, wane mu ci gaba da rayuwar mu daidai, mu zauna lafiya, amma ina da inda ba zan ƙetare ba, addini na ne. Wannan ne ke gagarin mu. Har a iya samun wani cike da Allah ya ku je ku yi ta yi kawai. To da Allah kai mai ba da irin wannan fatawa, in akwai, kace da shi da Allah ma yarka a sa mata suna Angelina dan a zauna lafiya. Ba shi kenan ba? Ɗanka a sa masa suna Jacob ko Marcus, yaya ka ce? Saboda tare muke ai. Wata ma ka ce ai ne har coci ma nake zuwa, a yi tafi in cire hula, ka je saboda me? A zauna lafiya. Shi ma ya je naka masallaci. Wai me yasa ba ma fahimtar lakum dinukum waliyadin? Musuluncin muke so wai abin kaga gaskiyar ita ce ɗaya mu muke fahimta fahimtar mu. In mutum na da saɓana kai je, to na san shi dan uwa ba haka yake, yana nufin dai kawai ni ga yanda muke ne. Ina fata dan haka ka ji da kyau. Idan abu ne ya shafi bikin su, wani muna buƙatar dabbobi kaza, za mu yi Christmas, ka ce to ba da ni ba. Saboda me? Saboda addinin ku ne, ba na ciki, ba zan taimaka ma addinin ku ba.
Dalili, Allah ce karanta mai. In dai har na gamsu abin da za su yi laifi ne. In kuka ce daidai ne, to ka tafi akan daidai. Ranar daidai tana zuwa, za ka ga ba daidai ba. Wannan kuma ya rage naka. Wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lirrana ahata bihim. Allah ce ce ne da su gaskiya daga Ubangiji take. To da Allah malam, kar a yi zafi. Sai mu ce a'a, kai zafi kai akan abu ba daidai ba. Ai zafi ne tare da kai akan abar dokar Allah. Ka yi zafi, ka ɗauki caji sai an saba wa Allah. Ba kallon zafinka ba, kana kallon masu cewa a koma daidai shine daidai. To mu zuba mu ga zafin da zai tafasa shi, in ma zafin ne. ‘Yan uwa, mu dawo cikin hankalin. Mr. Marcus, Mr. Wani, ni musulmi ne, ina da red line, ba zan ƙetare ba. Lakum dinukum. In ko ba haka ba, sai ka ce to akwai wanda suke kira wai sun haɗa addini, wai shi Chrislam. Ƙwarai, akwai wanda ya fito da addini sabo, Chrislam, ya raba ma Allah kafa. A cocin shi ana karanta Qur'ani. Yana da 'ya'ya Abdullah da kuma Jacob, wai duk ɗaya ne, duk Allah ɗaya muke bautawa. Yana daga cikin matakan da auren interfaith. Ai in kaga kare na sun sana takalmi, ɗauka zai. Ba na ce masu yi manufarsu ba kenan, amma tun daga maganar a yi dialogue, a mance da komai, kara kawo abu mai zafi zafi zafi. Ƙur'an ne zafi? Sai ka ce to Allah ka yi zafi, mun canza. Allah ya kiyaye. Ba wanda zai faɗa ka cikin musulmi, amma kuma yana kallon Ƙur'ani ya san ba zan yi faɗin kaza ba. Duk haɗuwar da zan ji shayin faɗin daidai inda Allah ce da hikima, ban taɓa kowa ba. To kara Allah haɗan da irin wannan haɗuwa. Don me zan faranta maka akan me? Me za ka bani? Me za ka iya rasar min? Ni da kai duk bayan daga ƙwarai Allah muke ce muke sha. Come on, ya kamata a kiyaye. Saboda ka ɗan uwa, ba za ka yi wannan abun ba. Kuma ka gaya ma abokinka Kirista cikin tausayi da ƙauna, ka ce ina son ka wani, amma ka fahimci ina da addini, kuma ina son yi riko da addinin sau da ƙafa. Kai ma riƙe naka sau da ƙafa. Duk taimakon da za ka yi min a musulunci, in ya ci karo da karantar kiristanci, wallahi ba zan yi farin, ba zan yi bakin ciki ba. Gaya min sai in mutunta addininka. Wai wannan ne ke mana wahala mu faɗa. Muna wani shawula-wula da shan fate-fate. To ku sani gaskiya daga Allah take. Saboda ba za ka yi wannan ba ɗan uwa, in sake koma kan maganarka. Amma in biki ne, kamar da na ce za su yi aure da sauran su kenan. Amma abin da aka nassanta maka, za mu yi bikin cewa Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhu. Je ka karanta tafsirin ƙulwa na Ibn Kathir. Da ya zo fassara ƙulwa sai yake cewa a cikin hadisi ɗan adam ya zage ni, in ji Allah, don ya ce ina da ɗa, wannan zagi ne gare ni. To ba shi ne fa bikin da kake taimakawa a zagi Allah, kuma kana ganin is normal. To bari tambaye ku, sai kana da aboki ba musulmi ba, sai ce muna da bikin shan giya yau, yaya za a sha? Za ka ce kai kai kai, a'udhu billah. To ai cewa Allah na da ya fi shan giya illa, ko baka san da haka ba? Wal fitnatu akbaru. Allah ce fitina shirka ta fi ma kisan kai illa. Me yasa ba mu da wannan fiqhun ne? So wannan abin da ke kawo shi rauni a zuci da rashin bayyana addininka. Su ko suna shayin bayyana addininsu ne? Abu ne mai sauƙi ka je asibiti ko na musulmi ne, ka ga ma'aikaciya da cross ɗinta dalleliya a ƙirji, ba ta shayin bayyanawa. Shayi suke so? Ke ki je ke yake asibitin Kirista a kudu, in za ki sa hijabi su ƙyale ki. Saboda muna da open mind, muna da adalci. Su ba ka suke ba. So ku ringa bayyana addinin ku ƙarara, kar ku ji shayin wani makhluki, saboda mutuwa za ka yi. Allah ka sa mai mutuwa mai kyau. Kuma ku bayyana addini da hujja, ba da dogmatism ba, ba da faɗa. Me na faɗa ne? Ai mai abin faɗa baya faɗa, faɗa in faɗa ba ta kawo faɗa. In ka ji a kawo naushi, to an rasa nassi kenan. Allah ya samu dace. Tambaya ta gaba. Akwai tambayar da ke yawo ta likitanci ce, zan miƙa ta ga Dr. Garba. Ya kamata in fara da ita.
Bayanan da muka ji malam na wato jan hankali kar a dinga karya azumi da ruwan sanyi, ba mu ganin kwanaki ba? In aka ɗauki lokaci mai yawa ga kaza kaza. Sai yake cewa to ya ji wannan bayani, to amma wani lokaci zai sha ruwan ɗumi, misali bayan ya ci fruit ya sha ɗan ruwan ɗumi saboda uwar hanji ta wartsake, can kuma sai kora da ruwan sanyi nan take. To tambayar, akwai cin karo ne a likitanci, akwai haɗari? Ya dai sha ruwan ɗumin misali, ya ɗan tada abu, can kuma sai ji kai bai gamsu ba, kishin bai tafi ba, sai ya an tayo ruwan sanyi, shi ma sanyin tanana. To an sami karo ne kuma a likitanci akwai matsala? La'alla Dr. Garba zai taimake mu da amsar wannan tambayar. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله.
Allahumma salli wa sallim alai.
السلام عليكم. Na fahimci malam abinda ake nufi, wato an sha ruwan ɗumi sannan a ɗora da ruwan sanyi. Ko?
A lokaci guda.
Lokaci guda. To me aka yi kenan malam?
Kai za ka ba da amsa.
An sha ruwan ɗumi, kwanci wataƙila su samu daidaituwa inda za a ce ruwan nan a jikin mutum zai ɗauka ya tafiyar da amfani da shi yadda ya kamata. Amma idan har ruwan sanyi ya fi na ɗumin yawa, to an koma gidan jiya. Hanji definitely a halittun da ke ciki za su daskare, a narkar da abinci zai wuya.
Na'am.
Balle a ce jiki ya ɗibi abin da yake buƙata. Don haka na dai tsaya kan cewa ruwan sanyi mai sanyi can can a ajiye shi, a sha mai ɗan ɗumi-ɗumi, ko da ba ɗora shi a kan wuta ba, in dai ɗumin ko kuwa zafin ya zo daidai da abin da za a ce na ɗaki inda kake zaune, abin da nake zan iya.
To mun gode ƙwarai da bayani na ilimi, kuma Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa wannan tambaya da ta zo ta kai kunnin da misali ta gangaro. Allah ka samu dace ka amfa, kuma Allah ka haɓaka lafiyar mu. To malam, mu je ga aya ta nawa ce yau? Aya ta 3. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Barakallahu fik. Wannan aya kenan ta 3 daidai a cikin wannan sura ta 5, Suratu Al-Ma'ida. A nan jerin gwano ne na abubuwa haramtattu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya karantar da mu. Dama Ƙur'ani yana karantar da muhimman abubuwa guda uku. Matsaloli na shari'a, fiqh kenan, hukunce hukunce. To kaga nan tsagoron hukunce hukunce ne. Na biyu, Ƙur'ani yana karantar da tauhidi, shine ma na farko tauhidi. Qul huwallahu ahad. Ko? Allahu la ilaha illa huwal qayyum. Kaga tauhidi ne tsagoro. Na uku, Qur'ani yana karantar da kissoshi. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi. Na'am? To.
Kuma kowannensu yana koma zuwa ga tauhidin ne. Saboda in an karantar da kai hukunce-hukunce, ata hukunce-hukunce da za a fahimta a bauta mawa da su, to ga an koma kan tauhidi. In an karantar da kai kisoshi Adawa, Samuda, an azabtar da saboda sun saba masakon mai tauhidi. Tauhidi kaga kan gaba ne. Shi yasa aka ce qul huwa ita kadai tana daidai da ɗaya cikin ukun Qur'ani. Ku gane hikimar. Saboda Qur'ani basically yana karantar da abu uku: tauhidi, hukunce da kuma hukunce hukunce da komai kissoshi. To qul huwa ita gaba ɗaya mai tauhidi ce. Shi yasa aka ce ita kadai in ka karanta kamar an ba ka karanta izo 20 ne. Kun gane saƙon kuwa? Yawwa. To nan Allah ta'ala sai ce hurimat alaikumul maitatu. Ku yi lissafin abin da Allah ya haramta, ku samu lissafin su. An haramta muku almaitatu, mushe. Maitatu me? Mushe. Bahaushe in ya ce mushe yana da jam'i? Ni dai a sani na babu jam'i. Eh, ba cewa mushoshi, ba a faɗa. A dai Hausa dai ba cewa mushoshi, ba cewa mushaye, ko akwai? To an haramta muku mushe. Menene mushe? Suka ce kowace dabba da ta mutu hatfa anfiha, kawai ga tanan ta faɗi. Ya ce, a ai jiya ragon nan yana inda nake aje raguna, kawai gobe sai na gan shi ya mutu. Kaga mushe kir, to ba za ka ci ba. An gane? To Allah ce an haramta muku cin mushe. Ɗaya kenan. Waddamu, da jini, jini mabi wuƙa. In ba haka ba, idan aka yanka rago ko tinkiya, ai a cikin kayan ciki da kuma matattaran tumburkumai na ciki ana samun jini. Ko babu jini? To ban da shi. Jinin da ka sa wuka ka yanka, jinin nan da ya bi sar, to haramun ne mutum ya tare da kwano ya ce zai je ya sake tananawa ya ci. La, haram. Kuma akwai masu yi. To Allah ya haramta cin wannan jinin. A ce a yanka saniya, a je a tara jinin, a yi nagge goma, daɗi goma, alkhairi goma, jinin ma alkhairi ne. La ya akhil kare. Sai a tara jinin. Ko ba ku san ana yi ba ne? A je a gyara shi, a san a zo ana yankawa yadda ka san hanta. To ka sani haramun ne cin jini. Shine addamul masfuh, jini mabi wuka. Wannan jinin ka tona rami ka tone shi, ba kai ba shi. Duk yanda kuma zamani ya zo aka ce za a yi kwaskwarima a gyara, ba ka yi ma shari'ar Allah kwaskwarima. Biyu kenan? Almaitatu na ɗaya, waddam na uku, walahmul khinzir, da naman alade. Shi alade ko kallon sa ma kai sai ga ba ma da ba abin nan. Akwai fitaccen bawan Allah nan ɗan Indiya wanda likita ne, Zakir Naik, yake bayani kan illar sababin haramta alade a medikalance ta fuskar maganin dubbanci. Ya faɗi bayanai masu ƙarfin gaske, ba na iya hararo su yanzu misali. To amma a ji wannan gefe dai, ai Allah da ya haramta. Period. Haramun ne cin naman alade. Yau kuwa muna cikin zamani mai ban tsoro. Allah, da yawa za ka je tarurruka a ƙasa, a jiha, a taro na duniya, a sauke ku a otal, a ce kuna da abinci buffet, kowa ya je ɗibi da kanka. Kuma za ka je ka gani, ka ga an ce ga naman alade. Ai sun maka adalci, ba su ɓoye maka ba. Yanzu imaninka ne kuma jagora. To irin wannan mutum sai ya mai da hankali. Sai ka je ka ga musulmi wani ko ya kau da gani ne. Na taɓa gaya muku anan, wani taro na taɓa zuwa, aka aje wannan naman, sai ga shi ya ɗauko, da zai mace ka sa abin da kai son ka ɗauka, ka gani kuwa? Oh, ai ban gane ba. Na ce kai ba gane ba, na sai ka mai da hankali ba. Ko irin sausage nan da suke yi, ina faɗa domin yana faruwa ne, ka gan shi kamar kwarkwaro, a yi sausage na kaza ko na kaza kaza, ka mai da hankali. Suna iya na alade, su baronsu kuda baka tara ne, addininsu ya haramta amma sun aje gefe, kai kuma sai ka je ka faɗa. To a kiyaye.
Amma akwai magunguna da muka samu labari ana haɗa su da ainihin wannan abubuwa ɗin. Wani shago wata ran a wani gari a America, sai wani yaro ke ce da ni, "Malam, abincinsu in ga sun sa gluten free." Na ce, "Me wannan?" Suna min babu alade kenan. To kun shiga cikin matsala. In za a ce kaza free, kaza free kenan, sai kun mai da hankali. To duniya ta koma tafin hannu. Abinda kake ji a wata duniya, Japan, kaza kaza, yana nan a Kano nan, ba za ka rasa shi ba. To mu tun da muna da addini da thakafa da inda muka dosa, sai mun yi kaffa kaffa. In ya bayyana gare ka haram, abinda bai bayyana ba shi bai bayyana ba, magana ta ƙare. Abu nawa kenan? Almaitatu waddam walamul khinzir wama uhilla li ghayri Allah bih. Abu na huɗu da aka haramta, wama uhilla li ghairi Allah bihi, duk abin da aka kururu ta sunan wani ba Allah ba sannan aka yanka shi, shine uhilla. Duk abin da aka kururu ta uhilla sunan wani ba Allah ba bihi dan a ci shi. Misali, a zo yanka a ce da sunan wani, da sunan wani, sunan shehi wani, sunan malam wani, sunan Yesu, ko sunan Annabi Muhammad, a'udhu billahi, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya haramta wannan, ba a haka. In za a yi yanka a ambaci sunan Allah kawai. Ka sani tare da matsayin Annabi a zuciyarmu da falalar shi, ya haramta a yi haka. Idan kai kace kai masoyin shi ne, ƙarya kake, makiyinsa kake. Dan ya hana. In ma za a samu, balantana ba mu taɓa ji musulmi haka ba. To balantana ka je kuma wani can daban a kira sunan shi a ce. Shi ya sa masu bori, a ce wai mutum ya yi bori za a yi girka sai an yanka dabba, sai an kira sunan aljannun da za a yi musu, sannan kuma a ce bismillah. A'a, an yi shirka da Allah. A kiyaye. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Na nawa kenan? Ku bi lissafin da kyau. Almaita waddam wa lamul khizir wa ma uhilla li ghairi llahi. Na huɗu, na biyar, wal munkhaniqatu. Haramun ne ku ci dabba munkhaniqa. Wace ce munkhaniqa? Maƙurarra, shaƙaƙƙa, wacce aka maƙure ta, aka shaƙe mata, aka katse ma iska wuce maƙogoronta. Ko ba haka ba? Shine alkhanqu, suffocation kenan. Kaddara an yi za ta fi Lagos, sai aka loda wa mota roka shanu zalla. Shanun nan za ka iske maƙogoron wata dabbar yana kan bodi. Haka ake musu. Kaga dabba mala idanunta ya daddalo. Kafin a tafi gadar Jaba, in ka wuce Mokwa kaɗan, Mokwa a Niger, kusan ta mutu. Da ka ganta kawai iska ce ta rasa, tana fafutukar rayuwa. To kaga misalin munkhaniqa kenan, suffocated. Haramun ne a ce. A lokacin da take harba kafa za ta mutu, ba za ka ce za saboda munkhaniqa ce. Araftum? To haka ko kai idan ka ɗaura dabba a gida, ka sa igiya, ka makure mata wuya har iska ta katse mata, ta fara harba kakarin rai za ta mutu, shikenan ka kashe ta. A fahimtum? Mun samu nawa kenan? Almaitatu waddam lahmul khinzir wa ma'ul ghayr lahi wal munkhaniqa, biyar ko, wal mawquza. Jiya mun ambaci wannan da mawquza, wanda aka dake ta da wani abu har dukan ya isa ya kashe ta. An na gaya muku a da, sai ka iske keke ko babur ya buge zakara, sai a bar cewa wuka jama'a, wuka, wuka, wuka. Yau ai in ka ce wuka, da yawa an sha tura mushe cikin tukunya wallahi. Mushe aka sa a cikin, saboda ka barta in dai babur ya buge wannan dabbar har bugun ya isa ya kashe ta, to ai ka karisa mushe ne kawai. Ita ce almawquza. Ko a samu wani dutse ko sanda ko kokara a daki rago a makasa aka.
Ta yanda wannan dukan ya isa ya kashe dabbar. Duk wannan misali kenan mai al-mawquza. Shida kenan ko? Wal mutaraddiya. Haka haramun ne ku ci dabba mutaraddiya. Wace ce mutaraddiya? Je na gaya muku ko? Me na ce? Wadda aka zararo ta. Misali gida mai bene takwas. Daga bene takwas ka turo rago ya faɗo. Mutaraddiya kenan. Ay taraddat ila al-halak. Ta faɗo yu kanta da ke ƙasa. A ko ƙashin baya ya karye. To ita ce mutaraddiya. Ta mutu a dalilin taraddi, ba a ci. Araftum? Nawa kenan? Bakwai ko? Wan natiha, da sokakkiya, ita ce natiha. Raguna ne biyu suka yi karo da juna. To ɗaya ragon ƙahonsa gangame mene, sai ya soki ɗan uwan shi. Wannan sukan ya kai ga taɓa inda zai kashe shi, sai ya faɗi, ga jini na fita. Aka fahimci lallai wannan sukan ƙahon ne. To ka yanka akan me? Ai mushe ne ko kuwa? Akwai wasu al'adu da akan yi da a ƙasar Hausa a wani yanki, suna kiran shi wasan ƙaho. Kun san wasan ƙaho? Akan yi duk lokacin da ake jibi sallah ko jajibirin sallah ake yi. Fulani kan taho da shanu a dinga haɗa, ko dai ka iske ainihin aje a kama ƙahon a haushi, ko wani lokaci haɗa dabbobin faɗa ake yi. Ko ka iske a garke guda wannan ragon gangame mene su yi rigima, su yi ta yin karo, har Bahaushe kan ce ja da baya ga ɗan rago ba tsoro ba ne. To ja da bayan nan fa, idan yana da ƙwari sama da ɗan uwan shi, yi masa wata irin suka zai iya halaka shi. Ita ce natiha. Sokakkiya ba a ci. Hadisi na cewa hatta dabbar da ‘yar uwarta ta soke ta ta kashe ta, ran kiyama sai an maida ma wadda ba ta da ƙaho ƙaho ta rama sukan tukun. Sannan Allah ce duka zama turbaya. La ilaha illallah. Kafiri in ya ga wannan sai ce wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Yace ina ma makomarsa a ce makoma wannan dabba ce. Ina ai kai mutum ne, kana da alhaki da lada a kanka, su ko dabbobi ne. Wannan guda nawa kenan? Taka takwas. Wa ma akala sabu'u. Haka dabbar da naman jeji ya ci, naman jeji, damisa mai hargini, ko ka ce kura ko kerkeci ko uwa uba zaki, har da kura, kura tana ci ko? Yawa. To ai sabo aka ce. To duk dabba, rago, tinkiya da naman jeji irin wannan suka ci, to ai haramun ne ka ci. Illa ma zakkaitun, sai abin da kuka yanka. Kadara ka zo ka tadda dabbar da raguwar rayuwa game da ita, sai ka kayar ka yanka, to wannan ka iya ci. In kana da tsagina gini, na ga muku tsagina gini jiya ko kyankyami na ɓangaren dabba ta, sai ka reɗe ka yadda shi, amma ka yanka. Nawa kenan? Nawa kenan? Yawa. Wa ma dhubiha ala nusubi. Haka haramun ne ku ci dabban da aka yanka ma gunki, dama dan gunki aka yanka. Ko an kira sunan Allah, amma an yi dedicating ɗinsa ne ga gunki. An kira sunan Allah amma an yanka ma magiro misali, ba sunan dodon tsafi ba ne? Ko ce an yanka ma Tsumburbura a wancan lokacin baya, ko an yanka ma Babule, ko an yanka ma Barhaza ɗaya Fulani mai nono. Wannan ba a ƙasar Hausa aka yi wannan tsiyar. Ko na baƙo, duk sunayen dodannin bori ne. Allah ka kiyashe mu. Ko akwai wani aljani sunan shi Rauka ya ilu, kafa kafa ya ilu, damdama ya ilu, zai damdame ka wallahi. Allah ka tsare muka kare mu. Mutum ya ba da ciyayin kama aljani kaza kaza kaza. To shine wa ma dhubiha ala nusubi, duk abin da aka yanka ma annusubi gumaka. Nawa kenan? Nawa kenan? To.
Duk waɗannan sun shafi yanka ne. Yanka, don ka san sha'anin yanka ba abu ne na wasa ba. To in tambaye ku, musulmi ne ya yanka, a zuci ya kamata ya kira sunan Allah, amma sai ya mance bai furta ba, ya yanka dabba din, za a ci? Za a ci? To ai bai kira sunan Allah ba. Yawa malamai suka ce ai tun da mumini ne, abin da ke zuci ya isan mai. Na biyu, ba da gangan ba ne. To sai kafiri aka ce ce bismillah, ya faɗa, amma ci shi bai fi imani ba, amma kira sunan Allah kuma za a ci? To kaga bambanci ko? Kaga albarkar imani da kuma sharrin rashin imani. To dai tashi yanka, saboda tsabar kaifin wuka sai tafi da kai, za a ci? Ku faɗa mana. Da ya tashi yanka ya ce bismillahi wallahu akbar, amma saboda wukar tana da kaifi malam, sai tafi da kai ɗin, za a ci. Da ya tashi yanka sai yanka ta ƙeya, aka ɗauka mana, ya ce wallahi duhu ne, ina cikin sauri, duhu duhu, sai ka je ka yanka ta ƙeya, ba za mu ci ba. In yanka ta gefe ba, ya yanka rago ko zakara, sai zakara ya tashi da gudu, za a ci? Sai sake dawowa da shi, ya kwantar da shi, ya sake gigara masa wuka, ya kashe shi. Ya yanka rago, garin danna ragon ashe maroto ne ba shi da ƙarfi, ragon ya jijjiga shi ya yadda shi, sai miƙe ta. Aka yi karo karon jama'a, aka sake danna ragon aka yanka shi. Wannan da zai iya yi wa ai, musamman kaza. Wasu na ganin cewa in dai ka yanka wai zakara riƙaƙƙe, turƙeƙe, ƙosashe, kiwatacce, zakararre sosai, to sai ya tashi ya dawo, wasu na cewa aljani ne. In ji wa gaya maka aljani? Ya dai riƙa ne kawai kuma ya kuɓuce, kuma baka danne shi da kyau ba. To yanka abu uku ne. Farko, wuƙa ta kasance mai tsananin kaifi. Wal yuhidda ahadukum shafrata wal yurih dhabihata. Mutum ya wasa wuƙar shi sosai kuma ya hutar da dabbar. Allahu akbar. Wata shi hutar da ita ne. Amma ka je ka ɗauko wuƙa wadda take ƙadunduru, ba ta da kaifi, ka dinga gigarawa, kana wahalar da ita ne, ba daidai ba ne. Tunda Allah ya kaddara mata a yanka ta, shikenan. Da Allah ya ga dama da kai ne zakarar da za a yanka ka wallahi. To Allah sai maka alfarma, ba kai ba ne zakaran, ba kai ne ragon ba misali. To ashe inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Saboda haka na farko wuka ta kasance mai kaifi. Na biyu, a kira sunan Allah. Kuma suka ce ba za ka ce Bismillahir Rahman, saboda ba lokacin rahama ba ne nan. Sai ka ce bismillah Allahu akbar, Allah mafi girma, da sunanka muke yanka. Sannan suka ce jini sai ya gudana. Sannan makogoro a yanke shi cap. Yankan makogoro a direshin tabbatar da zuwan mutuwa ne. Sannan jannaye biyu su tsinke, waɗannan su ne jannaye musamman ga dabba masu ƙarfi, kamar misali rago, sai ka yanke su. In waɗannan sun tabbata, to da wahala ka ce wa dabba ta tashi ko kaza kaza kaza. Amma da yake akwai ragowar rai, kakari kan taho, to yanayin fitar rai, Allahu akbar, to kila takan yi ƙarfi misali. To amma in ma mai ta kaya aka sake duba, an riga an yanka wannan da ka'ida, a yanka yayi, ba a ƙarisa ba ne aka sake kwantarwa aka yanka, ba za ka ce haramun ba ne. La. Mace za ta iya yanka? Ko da tana jinin haila? Ku faɗa mana.
Ta kwanta ya ce to da Allah hajiya zan yi tafiya, ke za ki yanka ragon layyan nan. Me yasa mata ba sa yanka ne? Tausayi, kai baka da tausayin kenan. A'a. Ya ce saboda tausayi. Ni ina fahimtar a ita ya mace ainihin halittar ta ba ta da ƙarfin zuciyar nan. Wata tana gigara tana ganin jini sai ta wurgi da wukar, sai ta bar wukar. Amma kuma akwai mai ƙarfin zuciya da za ta iya, in ta yanka za a ci, don ita ma musulma ce ‘yar uwarka. Yaron ka ɗan shekara 10 in ka nakalta mai ka ce kai je ka yanka kazan nan, ka ce bismillahu akbar, in yanka za a ci? Kai kanka in kana cikin jini, in kana cikin janaba za ka iya yanka? Da janaba? Da janaba? Sai mu ce me ya hana? Ai janaba yani rashin tsarki ne ma'anawi ba hissi ba ne. Ina saboda idan ka yanka ko da janaba a jikinka ba haramta maka, tare da an fi so dai kana cikin tsarki, amma ba abin da zai hana dan mai janaba in yanka ya kira sunan Allah a ce ba za a ci ba. Wa kulu mimma dhikra, tunda an kira sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ƴan uwa masu girma, waɗannan guda 10 sun shafi yanka ne. To cikin abin da aka haramta sai Allah ya ambaci na 11, amma shi bai shafi yanka ba. Ya ce me? Ai ba mu karisa ayar ba ko? Ya ce wa an tastaqsimu bil azlami. Cikin abin da hurmat aka haramta muku wanda bai shafi yanka ba, ku dinga yin rantsuwan neman sa'a da kibiya irin ta tsafi, shine azlam. Azlam jam'i ne, ɗaya ana kiransa zilmu. Al'ada ce sukan yi zamanin jahiliya. Idan mutum zai yi tafiya, ƙaddara misali daga Kano zai tafi Katsina misali, to ba zai tafi ba sai ya ɗauko kibiya. Kibiyan nan an keɓe ta wato a ɗaki inda gumaka suke ba da ishara ga yadda za a yi. To kibiyar tana da wato dama ɓangare biyu, sai rubuta ɗaya ɓangaren Ubangiji na ya ce na tafi, ɗaya kuma ya ce kan na tafi, sai ya cillata. Duk ɓangaren da ya dira, in ɓangaren tafi a to ya yarda na tafi kenan. Ba ku gane ba? To wannan shine azzilmu. Allah ya ce rantsuwa da kuke yi da kibiya irin ta tsafi shi ma ya shigo cikin jerin hurimat alaikum. Araftum? To kaga sun yi wannan a jahiliya. Musulunci ya sa soso da sabulu na imani duk ya wanke wannan kazantar. Har kai kana jin au ashe an yi an yi. Sai dai in ya zo kuma a sabon zamani. Ba ga Vet Niger ba misali? Ana Vetin Niger. Ba kun faɗa a nan ba? Za a yi ƙwallo tsakanin Real Madrid da Man United da Barcelona da kaza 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 kaza. Wanne ne za ta ci? Wallahi Barcelona za ta ci kaza. To aje a buga, aje a buga. Wai har akwai mai cin miliyoyi, miliyan ma 30. Caca ce. Maganar da muka yi, na ga wani yaro ya tura comment ya ce malam wallahi caca ce. A cikin abin da kuke turawa a ainihin streaming. Wani ce ma lallai caca ce gidi kuwa. So daga idan sun yi wancan zulmu a wancan lokacin, shaɗan ai ba zai ƙyale mutane ba, zai zo a sabon salo. Za matasa ku kiyaye. Akan ƙwallo kuke wannan abubuwa, ƙwallo. Kuma wani ke cewa malam yanzu abin da ma ke faruwa idan ka je ƙauyuka za ka gani da shagunansu wannan Vet Niger da Vet Niger. Kuma in ka duba yawanci masu shagunan ba musulmi ba ne. ‘Ya'yan musulmi sun fara shigowa, sun ga kila birni akwai wayewa ta karatu, sun shiga ƙauyukanmu. Duk abin da ake yi a can kudu dole sai an yi ma a nan, ai duk wai mu ɗaya ne. Dukan mu ɗaya ne? Najeriya mu ɗaya ne? Amma fa an ce uwa ɗaya, uba ɗaya, makoma ɗaya, dawa makomar. Makoma ɗaya dawa. Eh, ƙasanmu ɗaya, muna son juna a matsayin 'yan ƙasa, mu zauna lafiya, amma lakum dinukum. Allah ya ji kamar Aminu Kano. Cikin magabata masu hikima, An ce yakan ce Najeriya menene ne? Ɗaya ce, amma kowa san gidan baban shi. Ita ce magana ai. Mu ne ake so a yi mana waƙa cika tashi. Yanzu ka ɗauki misali, magana ta shigo da magana. Da sallan nan sai ga kamfanoni sun zo arewan nan. Na sha faɗa lokacin huɗubar Idi. A zuwa ce to rugunzumin sallah, shahararren mawaƙin nan zai taho daga Lagos, daga Enugu. Ya zo ya kama fili, samari su yanki tikiti. Ku yi azumin ku kwana 30. Shaidan Allah ya rusa muku shi. Wani arne ya zo daga sama, a haɗa baki da gidajen rediyo, ku je ku kai musu kuɗi, wai ana rugunzumin sallah ne, ai ta saba wa Allah. Ya kwashe kuɗin ya tafi. Ina hankalinmu yake? Har duk wannan wahalar da muka sha don neman yardan Allah, minti ƙasa da 20 shaidan ya dakawa a ciki, ya tafi ya barka. Allah ka kiyashe mu. Allah ka tsare mana imanin mu. Wa an tastaqsimu bil azlam. Kuma ya ce azlam ko? Sai Allah ce zalikum fisq. Zalikum, abin da aka faɗa nan fisq, fasikanci. Menene al fisq? Shine al khuruju an ta'a. Yi ma Allah tawaye ga barin biyar Allah. Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum. Sai Allah ce a yau, lokacin da wannan aya ta sauko, ya ku musulmi ku ji, yau dai kam a wannan lokacin kafirai sun ɗebe ƙauna daga addinin. Ma'ana musulunci ya ɗaga. Lokacin da za a hana musulmi sallah a Makka, Allah ce ta wuce, lokacin ya wuce. An yi lokacin da duka duka musulmin duniya sai ka ce mutum biyar ne kawai. Mutum biyar. An yi lokacin da a gida kaza akwai musulmai, ta kuje ku kamo shi. A Makka gida gida ake bi, ya yi sallah ya kauce, aja kamo shi. To ga yamin gidan da ake haka a Makka a yau. Kai ba ma Makka ba, ko Japan ina za ka samu wannan misali. Kano gidan musulunci ne misali. Ma'ana addinin Allah ya mamaye duniya kuma yana ma kai. Yana kai. Shahadar Ubangiji ne. Saboda musulunci Allah ne ke daga kayan shi. Saboda ka yi ƙoƙari Allah ya daga musulunci da kai, kar ka yi masa makirci, don ka kai kanka ne, don ba zai taɓa yin ƙasa ba. Sai mutum ya ƙare ya mutu ya bar musulunci. Araftum? Saboda Allah ta'ala yake cewa kafirai sun ɗebe ƙauna game da addinin, ba abin da za su iya. Fala takhshawna, kar ku ji tsoronsu. Ka ji fa? Kar ku ji tsoronsu. Wakhshawni, ku tsorace ni. Wane ne ni a nan? Jalla jalaluhu. Wannan kenan ashe musulmi dan gwagwarmaya ne. Lokacin da ka je wani wuri kana tsoron ka bayyana musulunci, sai mu ce wayyo, baka aiki da faɗin Allah ba. A ma'aikata sai ka fifita kafirai ka bar musulmi. Na'am? To ai ka san muna tsoron ka. Me kake tsoro? Fala takhshaw wakhshawni, kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na. Sai dai in kai rashin gaskiya sai ka ji tsoron rashin gaskiyarka. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Yau Allah ce na cika muku addininku. Dini nan me yake nufi? Addini kan zo a Qur'ani a ma'ana kusan huɗu. Addini yakan zo ana nufin shirka. Misali, lakum dinukum. To, ku kafirai kuna da addininku, ma'ana shirkarku. Amma Allah ya kira shi me? Din. Waliya din, ni ma nawa addini, musulunci. A aya ɗaya ta baka ma'anan addini a samfuri biyu. Addini kan zo a Ƙur'ani ana nufin tashin kiyama, don ya ce wa inna ad-dina lawaqi'. Lalle addin kiyama mai tabbata ce. Ai ya ce maliki yawmiddin, ay yawmil qiyama. Araftum? Addini kuma kan zo amma ana nufin kai kawo irin na yau da kullum. Misali, wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Addini kuma na nufin musulunci. Misali, inna ad-dina inda Allahil Islam. To nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce min na cika muku addinin ku yau. To tunda addini ko ya cika a yau, tun zamanin annabi shine fa yau din. To malamai suka ce duk abin da bai zama addini a lokacin ba, to a yau duk wanda ya kirkiro wallahi ba addini ba ne. Duk zakin bakin shi. Ku bar mai kayan shi kawai.
Wannan ƙofa ce da aka toshe ma kowace irin bid'a. Domin to in ka ce ka shigo da wani abu sabo, kenan bai cika ba. Misali, wanda zai ce salati 10 ga annabi, hadaya ga bayan sallah, sai mu ci gafata malam, annabi ya san da wannan, eh, to ya bai ba a zamanin shi? Kuma Allah ce na cika addini. Eh, to mun san da haka, to amma muna gani, me kuke gani? Ku yi haƙuri, kar ku farraka kan al'umma. Asalin raba kan mutane wallahi bid'a ce. Inda za mu haƙura da abin da Allah ya kawo, sai mu zauna lafiya. Amma shaɗan sai ya zo, ku yi kaza, ku yi kaza, wani ya mutu, eh, to aje a masa fida'u, ni zan masa 10,000, ni zan duk, kuma ƙarya suke, ba gaskiya ba ne. Ƙulo 10,000 wa zai iya? Da sauransu. Misali, abubuwa sababbi aka dinga shigo da zikiri a wani irin yanayi, wani irin salo daban, wanda inda za ka turke mutum don Allah annabi wannan ba za ka samu ba. A taƙaice, wannan aya da ire-irenta, tare da magana ce tsokaci ne a taƙaice, babbar magana ce akan cewa addini ya riga ya cika. Shi yasa Imamuna Malik ke cewa, Allah ƙara masa yadda, duk wanda ya ƙirƙiri wani abu bayan manzon Allah ya bar duniya, yana ganin abun mai kyau ne, faqad za'ama anna Muhammadan qad khana risala. Wannan mutumin yana da'awar annabi ya kha'inci manzanci kenan. Dan ga wata hanyar shiga aljanna annabi ya faɗa ba, sai shi ya sani. To Allah ka kiyashe mu. Allah ya ce yau na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na kuma cika muku ni'imata ko ni'imomina. Ni'imomi ai ɗaya ce, bai ce ni'ami ba ai, saboda idafa ne sai ka ce ni'imomina, saboda duk lokacin suka ce yani iza udifa al-mufradun qalaba ila al-jam', idan mufradi kai masa idafa ya zama jam'i. Misali, wa in ta'uddu ni'matallah, ai ba ni'ima ɗaya bace, ai ni'amallahi kenan. Mufradi ne kai masa idafa yakunu jam'an. Araftum? Saboda Allah ta'ala ke cewa wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ya Allah, na yarje muku musulunci addini gare ku. Kenan musulunci Allah ne da kanshi ya zaɓar mana shi, ba shi da wani suna in ba musulunci ba. Ina fata an gane ko? Sauran addinai ko zaka iske menene suna ne wasu. Hatta Kirista da za ga suna kiran Laraba, suna kiran Kiristanci Masihiyya, ba Masihiyya ba ne, ba Masihiyya ba ne. Babu inda Allah ya kira Kiristanci Masihiyya. Larabawa suka kirkiro wai su danganta kansu ga Almasih, wal masi'u bari'un minhum bara'ata dhi'b min dam ibn Yaqub. Ba shi ba su. Duk cikin nassosi na shari'a ba inda aka kira addinin Masihiyya. Amma sai ga malamai ana cewa Ikhwanul Masih, musamman idan ka je Masar. Wannan son zuciya ne ko gafala kawai. Sunansu Nasraniya. Ba inda Allah ce Masihiyya. Kawo ayar, kawo hadisi, babu. Kiristoci ne 'yan Maronite da ke Lebanon da waɗanda suke Masar, irin su misali waɗannan 'yan Coptics misali. Su ne wai dan su ce to ai kun san Almasihu, eh to ai mu Masihiyawa ne. Babu inda Allah kira su haka. So it's wrong ga wani ya kira Kirista Masihiya ko addinin Kiristanci Masihiya, ba Masihiya ba ne. Saboda Annabi Isa ba su haɗu da shi ba. Kuma Ƙur'anin ka bai kira su ba. Kafi Allah sani ne ya ce Nasara? Kana da aya da ce Masihiya? Nasara yake ta ko Nasraniya? To ba mu da ilimi sama da na mahaliccin, mun tsaya wurin. Araftum? Saboda Allah ta'ala ce na yarje muku musulunci zama addini gare ku. Faman turra, to an maida mu zuwa ga dabbobin da aka haramta ci. Amma duk wanda itturra ya tilastu, duk wanda larura ta fafaro shi, shine itturra kenan. Fi makhmasatin, in ka ce makhmasa, alju'u shadid, cikin tsananin yunwa, ghaira mutajanifin li'ithin, ba yana karkata zuwa ga laifi ba. Ya ci dabbobin da aka haramta a baya, to fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne, mai jin kai ne. Kun an sake koma kan dabbobi guda nawa da aka haramcin su ko? Aka zo aka yi maganan al'azlam, sai aka sake mai da mu Ko da dai an ce dabba kaza kaza haramun, to amma faman turra, duk wanda ya tilasto da matsi yaga in bai ci mushin nan ba zai halaka, to ya ci, amma kada ya guzuri. Ƙwarai kuwa, saboda darura tuqaddaru bi hasbiha, larura gwargwadonta ne. A ci saboda larura, magana ta ƙare. To muna roƙo Allah ya kare mu da ma larura ɗin, mu taƙaito kan cin halal, rayuwa bisa halal, saboda samun rayuwa mafi alkhairi. Ƴan uwa masu albarka, nan ya kamata mu tsaya, ɗan lokaci ya riga yayi. Na'am. Na'am. Na'am.
To shi shafar gaba da rihi wanne ne yake karya alwala, wanne ne yake karya?
E, yake cewa dangane da tambayar farko game da rihi da shafar gaba, cikinsu wanne ne ke karya alwala? Duk suna karyawa, amma wanda yake kai tsaye ai rihi ne. Ita shafar gaba akwai hadisi biyu, hadisin Talq da hadisin Busra, kuma duk ingantattu ne. Ɗaya hadisin ke cewa ai gabanka wato ainihin tsoka ne a jikinka, in ka taɓe shi Allah ba ta warware ba. Hadisin Busra kenan ina tsammani. Ɗaya kuma ya ce a'a, duk wanda ya shafi gaban shi Allah ta warware. To sai malamai suka ce to shikenan, wanda ya taɓa bisa kuskure Allah ba ta ɓaci ba, wanda ya taɓa yana sane ya shafi gaban shi are ji daɗi Allah ta warware. To kaga duk an tara hadisi an yin aiki da su. Shi korihi ai babu wannan magana, in ya fito ya fito. Illa iyaka masu cewa idan mutum ya ji rihi in bai yi ba wai rihin zai fito ko da ta ƙarƙashin gashin a to shi ya sano wace ya fito ta wurin, haka Allah ya yi shi. Wai in dai mutum bai yi rihi bai dinga matsa tusa, to ai sai ta san yadda za ta yi sai ta fito ƙarƙashin gashin nan. To ai ba naka ce ta fito ba, saboda ka fitowar ta dai kai tsaye Allah na ɓaci. Ina fata an fahimci amsar. To a nan za mu tsaya kamar da muka faɗi. Akwai saƙo, saƙon ka zo ka gaya masa, sannan kuma da kun ƙare ko? Eh?